Duk Qur'ani babu yanda aka ce a so Annabi Muhammadu. Bari shi kuma ku ji irin challenging ɗin da yake. Malam, muna jinka.
Na kalubalanci 'yan Shi'a garin nan, na ce musu duk Ƙur'ani babu wata aya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a ba Ahlul Baiti. Kuma yana kalubalantar su daga bangon Ƙur'ani zuwa bango su kawo. Ba sun cika mutane da rigima ba da sunan kaunan Ahlul Baiti. Da bin Ahlul Baiti usul ne daga cikin usulul din, da Allah ya kawo aya a Qur'ani ya ce a bi su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, kun ji abinda wannan mutum ya faɗa, wannan mutum na kira wanda wato yana nuna maka irin karantar wanda shi Malam Ja'far suka yi ma ɗalibansu na wannan tafiya na raina Annabi da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tafiya ne da ta yi na so ta yi siriya ne a cikin zuciyan mafi yawan Wahabiyawa. Cewa yake yi da son Annabi ya ƙalubalanci 'yan Shi'a a duk ƙur'ani su nuna masa yanda aka ce abi Ahlul Baiti. Da son Ahlul Baiti usul ne daga cikin usulu na addini, da ayan Ƙur'ani ta zo ta ce abu Ahlul Baiti, amma sahabban Manzon Allah su ayan Ƙur'ani ta zo ta ce a bi su. Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Wallahi billahi azimi, yan uwa, wallahi wallahi, a cikin irin wannan fatawa da irin wannan zandaka akwai kafirci ɓoyayye wanda wallahi ba za ka san kai kafiri ba ne sai ka tsaya a gaban Allah za ka san kai ba mumini ba ne. Baka da wani uzuri a gaban Allah ka je gurin Allah kana jin cewa son Annabi ba usulu ne daga cikin usulu na addini ba. Baka da wani uzuri a gurin Allah ka je gurin Allah ka ce ka yarda Allah ya ce a bisa habbai, amma baka yarda Allah ya ce abu Ahlul Baiti ba. Me Ahlul Baiti suka yi su kuma? Ahlul Baitin nan su ne alayen Sayyiduna Aliyu da alayen Sayyiduna Aqil da alayen Sayyiduna Ja'far da alayen Sayyiduna Abbas. Su ne fa alayen Manzan Allah. Sayyiduna sahabi ne shi ma, Sayyidatuna Fadima sahabiya ce ita ma, Sayyiduna Hassan sahabi ne, Sayyiduna Husaini sahabi ne. Waɗannan gaba ɗayansu sahabbai ne. Amma da ka zo sai ka aje su a gefe, sai ka ce Allah ya ce abu sahabbai, amma Allah bai ce abu Ahlul Baiti ba. Ka ware Ahlul Baiti a gefe, kana nufin Ahlul Baiti su ba sahabbai bane. Dan kar yan uwa su ce na yi dassi cikin maganar da na faɗa, zan kuma danna muku maganan ku sake jin tamarratan saniya.
Na kalubalanci 'yan Shi'a garin nan, na ce musu duk Ƙur'ani babu wata aya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a ba Ahlul Baiti. Kuma yana kalubalantar su daga bangon Ƙur'ani zuwa bango su kawo. Ba sun cika mutane da rigima ba da sunan kaunan Ahlul Baiti. Da bin Ahlul Baiti usul ne daga cikin usulul din, da Allah ya kawo aya a Qur'ani ya ce a bi su. Amma za ka ga sahabbai da ya haɗa almuhajiruna wal ansar.
To dan uwana, abin da zaka fara tambayan kanka a nan wajen, shi wannan munafikin mutum, sabila da ku yi haƙuri na ce masa munafiki, wallahi tallahi ya cancanci fiye da wannan kalma. Domin idan banda munafiki babu wanda zai yi ma Ahlul Baiti wannan su'ul adabi. Ka zo ka ce a Ƙur'ani Allah ya ce abu sahabbai, amma ka ware Ahlul Baiti a gefe, ka ware Sayyiduna Ali a gefe, ka ware Sayyidatuna Fadima a gefe, ka ware Sayyiduna Hassan da Husaini a gefe, ka ce su Allah bai ce a bi su ba. To me suka maka? Su ba sahabbai bane? Su fa suna da wani daraja ne na musamman bayan ta suhuban Manzan Allah. Su suna da daraja na musamman, su iyalan Manzan Allah ne bayan su sahabban Manzan Allah ne. Sayyiduna Abubakar As-Siddiq yana faɗi cikin ingantaccen hadisi daga Sayyidatuna Aisha, yana ce: "La qarabatu rasulillahi ahabbu ilayya min qarabati." Zumuntan Manzan Allah, iyalan Manzan Allah, na fi son su akan dangi na da zumuntana. Amma yau ga wani fitinannen mutum wanda ya ɗauko karantarwa irin na magabatansa, ya zo yana challenging, yana ce duk ƙur'ani babu kan da aka ce, babu kan da aka ce abu Ahlul Baiti. To a nan ma za ku fahimci cewa akwai wani lauje cikin naɗi. Wa'innan mutanen suna bautan son zuciyarsu ne, sabila da wani lokaci idan suka taso sai su ce maka alkitabu, wani lokaci sai su ce maka as-sunna. Suna raba Qur'ani da sunna. Me yasa ɗazu da na saka muku maganan Malam Jafar, Malam Jafar bai ce ku nuna duk Qur'ani da hadisi ba, sai ya ce iya.